Wannan channel tamu ta Online Fasaha Academy. So wannan channel tamu sabuwa ce, kuma wannan shine course ɗinmu na farko a cikin wannan channel tamu. So a cikin wannan channel tamu muna roƙonku da ku ba mu goyon baya, sannan ku jajirce, ko da yake jajircewa ya danganta daga mu. So insha Allahu za mu kawo muku bidiyo wanda za ku ji daɗinsa a cikin wannan channel. To wannan channel dai za mu fara da koya muku yadda ake haɗa VTU website, kuma VTU website ɗin ba wai za mu yi ɗan taƙaitaccen darasi ba ne, za mu yi dogon darasi ne wanda insha Allahu duk wanda ya kalli bidiyon mu tun daga farko har ƙarshe, to insha Allahu zai iya haɗa VTU website. Kuma wasu suna tambaya meye VTU website? VTU website shine website na saida data da kati dai da sauransu, shine VTU website. So yanzu za mu shiga kai tsaye matakin farko, amma muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku zaɓi all domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. So yanzu kai tsaye za mu shiga Chrome, shiga Chrome browser naka ko Opera naka. So sai ka rubuta Namecheap, ka rubuta Namecheap, ka sa namecheap.com kamar yadda kake gani, namecheap.com. So sai ka danna search. So ga shi nan guraren ya kawo mu namecheap.com. Yanzu abin da za mu yi kawai sai mu zo yo ƙasa, ko in ce farko mutum yana iya buɗe account. Ni yanzu ina da account. In dai ka buɗe account, to in dai wayar ce, ko da yaushe idan ka zo ba tare da sai ka yi wani login ba, kawai account ɗinka yana nan a kai. So yanzu za mu zo nan guraren, nan shine inda za mu sa sunan domain. So sunan domain shine kamar wannan website ɗin da muka sa namecheap.com. To kamar haka shine wannan abin da ake nufi da domain. Shine wannan Namecheap ɗin, kamar wannan da aka sa namecheap.com. To kai ma yanda za a sa a yi searching ɗin website ɗinka, to sunan shine wanda za a siya a nan guraren. Shine wanda za a saya, za a fara saye a nan. Wannan sunan shine za a saya a nan, shine domain kenan. So yanzu za mu sayi domain. Za ka zaɓi kai ma suna wanda yake mai kyau, wanda za ka ji daɗin faɗin shi kuma mutane za su ji daɗin faɗin shi, domin a yi searching ɗin website ɗinka cikin sauƙi. Sai dai ka tura mutum ya searching ɗin website ɗinka cikin sauƙi. To yanzu bari in sa ni sunan website ɗin da nake buƙata. Misali zan ɗan yi abun nan ne saboda ba siye zan yi ba. Akwai domain ɗin da za a yi practical da shi. So zan sa VTU Etapop. Bari in sa VTU Etapop, in sa double O ɗin VTU Etapop, ba na sama double O ba. So sai ka danna inda aka sa search ɗin nan, nan guraren alamar ja ɗin nan, bacin ka sa sunan website ɗin da kake so. So wannan com ɗin ta ƙarshe, to a nan ne za mu zaɓi .com muke so ko .net da dai sauransu dai. Bari ya buɗe, insha Allahu za ku gani. So sai dai cikin wannan website ɗin suna farashin shi a dala yake, kowane farashi a dala. Ga nan kuna gani na yi order, wanda order ma 12.62 da 62 dala. So yanzu ga shi nan searching ɗin yana yi, yana buɗewa. So muna da ɗan matsalar network ne. Bara ya gama searching. Yawwa, to ga shi nan ya gama searching yanzu.
Gashi nan ya buɗe, gashi nan za ka ga yanzu an haɗa mun abun nan, an ce btuetapop.com, ga btuetapop.net, ga btuetapop.org. So duk wanda nake so sai in yi selecting ɗin shi in ɗauka, ga btuetapop.eg. So misali yanzu bari in ɗauki .ng. Wannan abun kawai za ka danna, ɗan alamar kwando-kwandon nan shi za ka danna, duk wanda kake so alamar kwandon nan za ka danna. To gashi nan ya maka good. So za ka tafi ƙasa. So za ku ga dama ina da dala 12 a kwando. To kun ga dole ku ga dala da yawa. Dole ne za ku ga dala da yawa a saman abun. So yanzu nan guraren nan, idan baka da ATM wanda za ka biya kuɗi, nan za ka shiga nan ka yi save all item, ka yi saving card ɗinka. So yanzu nan ƙasa duk babu abin da za ka taɓa. In ka zo ga nan domain, ok, wannan domain ɗin da na yi selecting ɗazu ne. Domain ɗin da na yi selecting ɗazu ne. Ok, bari in yi cancel ɗin wannan domain ɗin da na yi selecting ɗazu. Bari in yi cancelling ɗin shi tunda ba sayen shi zan yi ba. Tare da VPN ɗin shi. Yauwa, to yanzu wannan ne kawai nake buƙata. Wannan kawai nake buƙata. Gashi nan za ka ga btuetapop.com. So yanzu sai na yo ƙasa, na yo ƙasa, na yo ƙasa. Muka yo ƙasa, za ku ga ga host nan guraren, WordPress host, to ba shi za mu ɗauka ba. Ga inda aka sa web host. So wannan web host ɗin shine hosting ɗin da za mu ɗauka. Gashi nan web host. So amma bari mu cire wannan hosting ɗin banda, ok, bari mu bar shi kawai. Gashi nan wata ɗaya za ka ga $4.48. So gashi nan za ku ga tunda na goge wancan, yanzu dala 14 ce kawai, 14. Sai in danna confirm order. So bacin mutum ya danna confirm order, zai kai shi mataki na gaba. So gashi nan ya kawo ni nan matakin, ya ce free domain com privacies. So gashi nan za ku ga ATM ɗina na a sama, za ku ga nan Ismail Sani, ga expiring date ɗina. So ga ƙarshen ATM ɗina, za ku ga ATM ɗina yana a sama kenan. Idan ina son in biya, da zarar na yi wannan I have read and agree to all Namecheap term of service and agreement. So kai tsaye da na danna pay, sai kai ne inda zai yi proceed. So amma kai idan baka sa kati ba, za a nuna maka inda za ka sa adding order detail. So gashi nan guraren nan, gashi an ce update shopping cart, in yi updating na kati na wanda na shopping. Aka ce change with contact, nan kuma aka ce change payment detail. Nan in zan yi canza payment detail ɗina wanda zan biya abun nan da shi, to sai in canza in ina so. So in baka sa ba, za a nuna maka ka sa sabo ne kai, to sai ka yi adding sabo, sai ka yi adding sabon information naka. Bayan ka yi adding sabon information naka, za ka danna pay now kawai za ka danna. To da zarar mutum ya danna pay now, in dai ATM ɗin shi da kuɗi, in dai ATM ɗin shi da kuɗi, gashi nan za ku ga sun sa "Please make sure your enter valid credit card info, more info insufficient fund." So wannan ATM da na abu babu kuɗi a cikin shi, amma da kawai gashi nan za su gama processing order.
So da sun gama processing order, za su turo mani. Bayan 'yan mintuna ƙalilan za su tura mani da saƙo ta email. Saƙo ta email, za ku ga wani link na cPanel, za ku ga an ce cPanel login, cPanel username da cPanel password da kuma cPanel, wanda za ku ga cPanel link. So cPanel link, bacin ka je ka ɗauko cPanel link, ka je ka yi pasting ɗin shi a Chrome. Kana ɗauko cPanel link, ka yi pasting ɗinsa a Chrome, zai kawo ka wannan wajen. Bari mu ga. Bara mu ɗauko cPanel login ɗin. So tafiya dai, tafiya dai. Ina wuta, ina wuta fa. Ina wuta, ina wuta,